Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ci gaba da karatu littafin Baiquniya na ilmin hadisi. Muna cikin bayanin sahihi, mun faɗi ƙa'idodi guda uku a episode 1, yanzu za mu ci gaba da sauran ƙa'idodin. Malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Malam ya ce adlun, adili, yarwihi, yana ruwaito shi, an mithlihi, daga tamkatai, mu'tamadun, abin dogaro, fi dabtihi, ga kiyayewa tai, wa naqlihi, da ciratuwarsa. To ana akwai abin lura, idan an ce dabitun, mai kiyayewa, dabitun kala biyu ne: akwai dabitu sadrin, akwai dabitu kitaba. Akwai wanda da ya ji abu haddacewa yake yi, shi dabitu sadrin. Akwai wanda da ya ji rubuta yake, amma kuma baya kuskure. To wanda zai ruwaito hadisi ana buƙatan ya kasance haka, ba a buƙatan ya zama yana rubutu yana kuskure ko kuma haddace tana gargada. Wa'annan su ne cikon ka'idodin sahihi. Sai malam ya ci gaba da cewa: wal hasanul ma'ruf turqan waradat rijaluhu la kasahih ishtahar. Wal hasan, shi kuma idan an ce hadisi hasan, wal hasanul ma'ruf, al ma'ruf wanda aka sani, turqan, hanyoyin shi, waradat rijaluhu.